Shugaban mulkin soji na Jamhuriyar ta Nijar, wato Abdurrahmani Tchiani, ya yi wata sanarwa a gidan talabijin na ƙasar, wato 'yan sa'o'i kaɗan bayan shigowar tawagar wakilan ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja, wato Abdulsalami Abubakar. Dan dai ba ku manta ba, a wannan tasha tamu mai albarka dai mun kawo muku rahoton cewa tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji, wato Abdurrahmani Tchiani, ya samu ganawa da jami'an gwamnatin Jamhuriyar ta Nijar ƙarƙashin mulkin soji. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojoji a Jamhuriyar ta Nijar waɗanda suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum sun yi wani martani, sun ce gwamnatin su ba za ta wuce ta shekara 3 ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban mulkin soji a Jamhuriyar ta Nijar, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce gwamnatinsu da ta hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum ba za ta wuce shekara 3 a kan mulki ba. Janar ɗin ya bayyana haka ne a jawabinsa ga 'yan Nijar a kafar talabijin a ranar Asabar da yamma. Shugaban mulkin sojin kuma ya koka takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar, yana cewa ta yaya za a hana shigar da magunguna cikin ƙasar a bar mutane na mutuwa a asibitoci? Ba za a taɓa tilasta mu da amincewa da abin da ba mu yarda da shi ba, in ji Tchiani. Ya ƙara da cewa waɗannan takunkumai sun saɓa wa aƙida da manufar kafa ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO na 'yancin kai koman jama'a da dukiyoyinsu. Shugaban sojin ya ce yana tunanin ƙungiyar ECOWAS ba ta auna illar da harin soji zai haddasa a yankin ba. Tchiani ya ce ƙungiyar ta manta cewa jajircewar sojojin Nijar ce ta hana yankin Afirka ta Yamma aukawa cikin yanayin rashin tabbas. Ganawar tawagar ECOWAS da Bazoum. Tawagar ECOWAS ta musamman ta ziyarci Nijar ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da shugabannin mulkin sojin ƙasar a wani yunƙuri na maido da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulki. Tawagar masu shiga tsakani ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya, wato Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ta samu ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar, wato Janar Abdurrahmani Tchiani.
Kamar yadda kuka ce, mu manzanni ne na shugabannin ECOWAS da shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya muku ba yanzu. Mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.
Ziyarar masu shiga tsakanin na zuwa ne kwana guda bayan manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun ce sun saka ranar aukawa Nijar da yaƙi matuƙar sojojin ba su mayar da mulki ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ba, wanda suka hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Sojojin mulkin sun tattauna da tawagar ECOWAS ɗin a birnin Yamai, to sai dai ba su yi bayani akan abubuwan da suka tattauna ba. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ɗaukar dubban 'yan sa kai a Nijar domin kare ƙasar daga farmakin ECOWAS. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare.
Tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.